Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraku. Mun zo muku da laƙani na farraku mujarrabi mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da farraku shine raba namiji da mace, ko raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace, ko raba ubangida da yaransa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayyar da suke yi babu alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma kana da ɗa, ɗanka yana yawo da waƴansu mutane wanda ba ka so ya riƙa yawo da su, za ka iya amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba su. Wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske. In dai an yi shi don raba saurayi da budurwa za su rabu, in dai an yi shi don raba mace da namiji za su rabu, in an yi shi don raba mace da mace za su rabu in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraku. Kamar yadda muka faɗa, idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne ba, kuma kun hana 'yarku tsayuwa da shi amma ta ƙi, to za ku iya yin wannan sirrin domin ku kun raba 'yarku da wannan saurayin. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labarin wannan yarinyar fa ba kamammiya ba ne, kun hana shi zuwa yaƙi. Za ku iya yin wannan sirrin domin ku kun raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, yana zuwa mata da waƴansu irin halaye munana marasa kyau. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma kai ne magidanci, kana da 'ya mace budurwa, to 'yarka tana ƙawance da wata ko tana abokantaka da wata, sai ka samu wannan abokiyar 'yar taka ba mutumiyar kirki ba ne. To za ka iya yin wannan sirrin domin ka raba 'yarka da wannan yarinyar. Ko kuma kai ne namiji magidanci, kana da ɗa namiji yana yawo da wasu abokanai na banza, ka hana shi, ka hana shi ya ƙi. To za ka iya yin wannan sirrin domin ka raba shi da wannan. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka samu ubangidan yana cutan yaron nasa, ko kuma yaron ne yake cutar ubangidan, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske. Wannan sirri in dai kana da ɗa yana yawo da mutanen banza, ka hana shi ya ƙi, ka yi wannan sirrin za ka raba shi da su. In dai kana da 'ya mace tana yawo da ƙawa ta banza, ka hana ta yawo da ita ta ƙi, ka yi wannan sirrin domin ka raba ta da wannan ƙawar. Ko kuma saurayi da budurwa ne suke yin soyayya, sai aka fahimci wannan soyayyar da suke yi ɗin babu alkhairi a ciki, ko kuma ana zaton shi saurayin ba mutumin kirki ba ne ko yarinyar ne ba mutumiyar kirki ba, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu, ƙawa da ƙawa, suna ƙawance suna abokantaka, to sai aka samu labarin ɗaya ƙawar fa ba mutumiyar kirki ba ne, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su.
Wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske. In dai an yi shi don raba saurayi da budurwa, to fa za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da namiji, za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace, za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da namiji, za su rabu. Da wannan sirri ne mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba. Amma in dai an yi shi don raba wani da wani, to fa za su rabu. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ba a yi shi ba insha Allahu ta'ala. Sannan kuma 'yan uwa, mu gaskiya sirri na farraku mu muna da ƙa'ida wajen ba da shi. Gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana. Idan mun ga wannan abun ya kamata, ya dace, to. In kuma mun ga abun bai kamata ba, bai dace ba, to dama mun faɗa, amma balle mutum ya je yi. Da haka gaskiya mu ba ma faɗan yadda ake yi har sai mutum ya tuntuɓe mu tukun. In mun ga abin bai kamata ba, dama mun faɗa, balle mutum ya yi. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.